Gangar siyasa ta buga a Nijar a halin yanzu, biyo bayan abubuwa guda uku da suka faru da shugaban ƙasar, wato General Abdurrahman Tchiani. Abu na farko, yau ne General Abdurrahman Tchiani ya san iya adadin shekarun da zai yi akan karagar mulki ta soji, biyo bayan gudanar da babban taro da aka yi a yau 26 ga watan uku na 2025 ɗin nan da muke ciki, inda manyan ƙasar Nijar sun halarci wannan guri, ciki har da Muhammad Yusuf. Abu na biyu kuma, General Abdurrahman Tchiani a yau aka ƙara masa matsayi ya koma star guda biyar, inda hakan ke nufin cewar saura matsayi guda ɗaya za a ƙara masa ya kai ƙarshen makuran mataki a ƙasar Nijar a fannin soja. Domin ta nan ɓangaren ma gashi nan lokacin da ake so a ƙara masa matsayin domin a tabbatar da abin a gaban al'umma. Sai abu na uku kuma, Janar Abdurrahman Tchiani ya amince da duka waɗannan ƙudurori da ƙasar ta bujuro da shi, kamo daga ƙarin matsayi, kamo daga iyakar shekarun da zai akan karagar mulkin soji, sannan kuma dawo demokuraɗiyya bayan wa'adinsa ya ƙare. Yanke muku labari ya koma gajere, a halin yanzu dai akwai al'umma da yawa da suke ƙasar Nijar wanda suke farin ciki da wannan abu da ya samu Janar Abdurrahman Tchiani, sai dai ba sa munna da faɗin iyakar mulkinsa a wannan ƙasa tasu. Sai dai ta wani tsagin wasu na ganin cewa fa hakan da aka yi an yi daidai. Shin ku a wani ɓangaren kuke? Ubangiji Allah ba mu zaman lafiya a cikin ƙasashenmu na gida Afirka.
Soit nous sommes burkinabés ou nous ne le sommes pas. Notre dignité, notre fierté, notre honneur, ce n'est pas à marchander. Et nous nous battrons pour cela. Ce qui a conduit à certains choix qui peuvent être difficiles, mais nous sommes préparés à affronter. Le chemin est épineux, c'est périlleux, plein d'embûches, mais nous sommes faits pour surmonter les obstacles. Et je ne doute guère de cette jeunesse qui doit rester debout. Le Burkina Faso est un pays Nous avons assez de choses que Dieu nous a donné au Burkina.
Tsayin daka domin ganin kuma wannan ko mutuwa kai Tarihi ba zai manta da Tofa, wanne fata kuke wa waɗannan sojojin?
Assez de capacités, assez de potentialités, mais qui sont mal exploités ou exploités pour des individus.
Kuma wanne nasara kuke fatan ku ga Ibrahim Ake mana
Ce qui a peut-être conduit aujourd'hui à cette déchirure.
So, jama'a barka dai. Mun gode, yau mun samu shugaban kasa, mun zo na mu yi magana akan ainihin yadda aikin tsaro yake a ƙasa. Mun san yana da damuwa, shi ma ya nuna muna damuwan shi yadda abubuwa suke tafi, amma mun tabbatar mishi cewa muna aiki tare dukkan mu. Kaga yadda muke nan, duk mun ɗauka wajen awa 2 muna magana akan abubuwan da ke faruwa. Mun ɗauki mataki da mu tabbatar cewa wannan kashe-kashen da ake faruwa, wannan ɗauke-ɗauken da ake yi, duk an bari. Muna roƙan jama'a kada su gaji, domin abin da muka gane, akwai waɗansu jama'an da suke son, suke jin daɗi in abu ya faru zai same mu, in sojoji an kashe su, wani wuri ya kama wuta a wuri. Abin bai kamata ya haka ba, kuma kada mu yadda irin mutanen su samu wurin zama. Duk wanda suke taimakon 'yan ta'adda ɗin, abin da yasa suke ci gaba kenan, domin ana ba su gudunmuwa, masu ba su kuɗi, masu ba su ruwa, suna kai musu abinci and all, su bari. In mun haɗa kai da masu 'yan tsaro, 'yan tsaro suna son wannan abin yayin da Najeriya za ta zama da lafiyan jiki. So abin da muke roƙa, kada a gaji. In an ga abin da bai kamata ba, a yi reporting, za mu ɗauki mataki.